Yanzu abin da ya shafi a me ake ce masa tafsiri, za mu ɗora akan aya yau da muka tashi ta yi kama da ta baya, shi yasa ma ba mu haɗa bakin fatanya ba, inda sai tun da yaushe Allah yake buga misali da masu musun in an mutu za a tashi, ya ce awalam yarau kaifa yudi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu, ba su ga yadda Allah yake yin halitta ya karar da ita kuma ya dawo da ita. An muka yi kwatance da noma, wanda kaga an yi damuna, yanzu mafi yawan gurare in ka je ta dawo rani, duk abin da aka shuka din ya zube. To kuma baɗi sai ka gani in lokaci ya dawo komai damuna ta dawo ɗanya, yunshi'un nash'a kenan, ya sake sabuwa. To haka nan yake yin mutum da babu, Allah ya fare shi ya zama babu, kuma sannan yunshi'un nash'atul akhirah, Allah zai tayar da tashi na lahira ko kuma wani na daban. In mun je za mu bambance na lahira ake nufi ko na daban, ko kuma duk gaba ɗaya ma'ana ɗaya ce sha. To haka ne. To sai ba mu misali da cewa a lura da wannan mana nan ya isa mutum ya gane in an mutu za a tashi. Ya ce inna zalika ala Allah yasir. Wannan abubuwan da aka lissafa mana, samarwa da babu, bayan an samar a dawo babu, bayan babu a kuma dawowa akwai. Wannan Allah mai iko ne akan dukka gaba ɗaya. Kun lura da wannan? To shine sai yake ce mana a abin nan, ƙul ya Muhammadu, ce ne da su sallallahu alaika wa ala alika, siru ay safiru ayyuhal kuffaru, ya ku kafirai, ku yi tafiya ku zaga a fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru, ku buɗe ido ku duba ku ga kaifa ba da Allahul khalqa, ta yaya Allah ya farar da halittu. Kwa bayi a wajen wani ya fara gani yayi sannan yayi, ko kuma shi ya kaga da ya kaga. Ku duba tun na farko suna nan, wanda aka fara halitta har yanzu yana nan, ko kuma yaya aka yi? Idan baya nan yana ina? Na yanzu a ina aka same su? In an kwana biyu su ma ina za su tafi? Wa'annan Allah ta'ala ya ce a duba a gani. Ka gani ko? To sai yake cewa na ku yi duba akan menene, kaifa ai wa fakkiru, ku yi tunani, ku sa fikira fi athari man kana qablakum, a bisa abin nan gurabe alamomi na wa'anda sai kasance kafin ku, wa ila ayyi shay'in saru, ina suka tafi, yaya suka zama, ina suka tafi. Ka gani ko? A amarahum abin nan amarahum litabi ila ayi shay'in saru amrahum, ina al'amarin su ya koma, ya sai kasance amruhum, lita'tabiru, dan idan kun yi wannan duban za ku wa'astu, lita'tabiru, dan ku wa'astu bi zalika da haka, fi ma a yu'ayyidukum ila ilmi bi rabbikum, yin hakan zai ƙarfafa ku wajen sanin waye Allah Maɗaukakin sarki. Yin hakan zai taimake ku wajen gane wane ne Allah Maɗaukakin sarki. Idan ana yawo bayan ƙasa aka buɗe ido, da yake mu nan, to mu ma nan muna da athar. In ka je yanzu Sokoto aka nuna maka kabarin Shehu Dan Fodiyo, sai ka ɗauka daga haihuwarsa zuwa shiga wannan kabarin, da duk wuraren da ya zazzauna, da abubuwan da ya faru, da waɗanda yawa wa'azi suka bi, da waɗanda yawa wa'azi suka ce ƙarya ne, da waɗanda sun ƙaryata sun ƙyale shi, da waɗanda kuma sun ƙaryata sannan suka ɗauki matakin sai sun gusar da shi da shi da da'awar tasa. Sai ka tantance da shi da su waye nasara, yau suna ina, yana ina, al'amarin waye yawan zu. An lura? To sai mutum ya ɗauki a sauna. To a cikin biyun nan, Shehu Dan Fodiyo da jama'arsa da kuma maƙiyansa, sai ka zaɓa wanne ya kamata kai koyi da shi. An lura? In mutum ya duba, to duk wannan Allah ya gaya mana cewa zai taimake mu wajen haka. An gaji tarihin Dan Fodiyo yadda ya fara da ƙarfin sarakunan Hausa na wannan lokaci, kuma a hankali a hankali yana kamar yadda suke kira almajiri mara komai, ko ba makami ba doki ba ya dawo shine da doki, shine da makami, shine da komai. Da yaya aka yi haka ta faru? Da faɗa ya fara ko da magana? Faɗa yake ko faɗa? Da yana faɗa, su mafaɗata me yasa suka sa faɗa? Su ba su da abun faɗa suka yi faɗa? Kuma da aka yi faɗa ina suka faɗa? Eh, da aka yi faɗan ina suka faɗa? Ko Ɗan Fodiyo ya yi faɗa da su, ya yi faɗe, ya mai da su takalmi. Bari in ce Takalmi ko ba fulani a nan da yawa ina ji. To haka, to saboda haka sai mutum ya auna ya gani, in ƙarfi kake ji da shi ka ga mai da'awa yana da tsananin rauni, ko yaya raunin tasa ta kai, sai ka gwada ka gani masu ƙarfin farko da aka zo aka fara yin masa wa'azi da ba su ba, da suka yi faɗa, sun iya magance wannan mai faɗa ɗin da faɗa ko kuma yaya aka yi. Wannan Allah ta'ala ya sa mu ne mu rinƙa yi domin mu kanmu mu yi kanmu wa'azi da zamani da kuma yanayi. Ka gani ko? Zuruf na zaman da makan da kuma ahwal. Ka gani ko? To shine. To sai yake ce mana safiru ayyuhal kuffar. Ka gani ko? Ku masu faɗa da gaskiya su ne kuffaru, kafirai, butulu, fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru kaifa ba da Allahu al-khalqa. Fa innal musafir, domin matafi, yara min ajaibi khalqillah. Duk matafi yana ganin abun mamaki na halittun Allah madaukakin sarki kala kala. Ma ya akhudhu bil qalbihi, har zai gano abin da zai ja zuciyarsa ilal imani, zuwa ce kai lalle Allah Allah ne. An lura shi lalle Allah Allah ne. In mutum ya je batun da ya shafi kamar Iraki, kaga tarihin abubuwa na annabawa da manya-manyan bayan Allah da sai gabata, duk wani abu da kake ji da tun kana ɗan islamiyya ana faɗa ka gani, to mutum zai sha mamaki, zai gane lalle wannan al'amarin ba gangan ba ne ba. Yawwa, ja da shi kuma ba ƙaramin ganganci ba ne ba. To shikenan sai ya ce mana in ka je ka dubi wannan tarihi yanzu, in ka je ka ga su ɗan Fodiyo gaba ɗaya yanzu ba sa, ka gani haka za ka ma ba da Allahu a ya akudu qalbi thumma Allahu ai haka za, sannan Allah madaukin sarki kama ba da, kamar yadda ya faro da su ɗan Fodiyo, yanzu ya zama ba su. Yin shu'un nash'atul akhirah, sai ya faru wata sabuwar da'awar, sai ya samu yanzu mu ba ga mu ba duk ba ayan sun Shehu Dan Fodiyo ba ne ba. To yanzu Dan Fodiyo ne yanzu a zaune ba su ba ne ba. To suna ina su? To wannan zai baka labarin cewa to wanda inda aka kai su, kai ma kana nan tafi, kana so ka tarar da su? In amsa eh ne, to kwafi me suka yi sai ka yi irin nasu. Wanda suka yi faɗa da su kake so ka koyi da su, ka tarar da su, kai ma sai ka zaɓa, sai ka yi irin aikin wa'inda suka ja da su Ɗan Fodiyo, sai ka je a tarkata. Amma dai suna can suna jira, kuma kowa sai ya je. To wannan shine abin da Allah yake faɗa. Na ɗauko mana Ɗan Fodiyo ne kawai don mu gane menene ma haƙiƙanin abin da ake nufi. Dan an tsaya ana yin shi yin shi wani ni fa yin shi nan duk har yanzu ban gane. To ka je yanda yake nufi. To shine yanzu in nash'at al-akhirah, shine ya ce ya khaliqun nash'a al-akhirah, Allah sai ya halitta sabuwar halitta, ai al-hayat ba'da al-maut, rayuwa bayan mutuwa. In ma bayan mutuwar iyaye ya yaya, in ma bayan kai ka mutu akwai lahira. Wannan ayan haka take nufi. Ko karewan magabata ya sababbi, duk ba shi mu ba, su kuma sun mutu. To ka gani ko? To haka kuma sannan mu akan mu har wala yau tana mana wa'azi, mu bayan wannan rayuwar da muke har wala yau za mu mutu. In mun mutu kuma akwai sabuwar rayuwa wanda a can ne ma ta amsa sunan rayuwa. To shine sai ke cewa ya khalqullahu nash'a al-akhirah, ay al-hayat ba'da al-maut, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne ga duk ɗin nan, ya karar da magabata ya yi 'ya'yansu, ko kuma a mutu a tashi. Duk Allah madaukakin sarki mai iko ne akan duka wa'annan abubuwan da yake, ko ma ya karar da gari kaco kaf ya sake sabon tsiro. Ba haka aka yi da bani Adama ba gaba ɗaya lokacin Annabi Nuhu da aka yi dufa na ba mun karanta ma kwanaki? Ai kararwa aka yi gaba ɗaya aka samar da sabon 'ya'ya, ya dawo bani Nuhu, ana bani Adam. In ka zo kan Nuhu, to bani Adama sun kare in ji malaman tarihi, sai a koma kuma bani Nuhu. An lura? To ka gani? To saboda haka sai ya zama mutum ya kwakwafa tunaninsa akan irin wannan domin kar ya je a samu mummunan ƙarshe. To sai ke ce mana al-insha'u wal i'ada, ƙage da dawowa. Insha'i shine a ƙirƙira da babu, a yi wasu. I'ada dawo da wanda yake akwai, ya zamo ya ƙare sai a dawo da shi kamar yadda yake. Insha'i kuma a ƙagi wasu. Yanzu hurul in sun yi zaman duniya, to suna da uwa da uba, amma kuma aka yi su mutane irinmu, ba uwa ba uba. Ya aka yi? Insha'i ne Allah ya yi. Ka gani? Insha'i ya yi. Fa inna ansha'na hunna insha'a, mu muna ƙagarsa ƙage, mu tsage sababbi gadagal. Yanzu kamar wannan jikin namu ai za a dawo da shi ne, shine i'ada. Mu dawo ayan da muke, kowa ya san kowa. Na san wancan malam Kamal ne, wannan malam El Komanda ne, gashi nan kowa da kowa, duk cikin ku kowa ya gani ya ce wannan Uzairu Badamasi ne, amma jikin fa.
An lura tun da ai ba wanda ya san kowa, ko ni ban san kaina ba, jikina kawai na sani. In na ce ina nake na yi ƙarya. Kai in ka ce ina kake baka taɓa ganin na ban taɓa ganin ka ba. Kawai jiki ne Allah ya saka kana jin dai magana. Ka gane murya da sauti amma baka ganin ba kowa da wanda ba kai kanka baka taɓa ganin kanka ba. Shi sa kwanaki muke magana da masu musu cewa ba a ganin Allah. To yaya buwayi kai yayi kai kanka ka gagari ka ga kanka, balle ka ga dan uwanka, eh dai ka ji maganarsa. An yi wata jaka an saka, sai shi kuma sai ya zauna tuku ka rinka ganin sa. Kai ma yayi ka gagari kanka yayi ne zaka ce dole sai ka ga Allah. Ha ba dan adam rigima, ka zo ka auna kanka ma, fara gano mana kanka yaya kake. Ka lura? Ka gani ko? To kamar irin wayannan abubuwan Allah ta'ala ce to yin shi'un nash'ata. Yin nash'a shine a fagi sabuwa, i'ada kuma dawowa. To za a yi i'ada na wannan jikunan da kasan wannan jikin dawo zai raba da masu ne a ciki. Yanzu ma kaga Allah ya dawo da shi. Domin mai a ƙaryata wanda ya ce ba za a yi i'ada ba. Bayan Allah ya gama hisabi sai ya ce to jama'a yanzu aljanna za a shiga. Kun ga matayen ku can. A haka za ku je daga jejjerin hancinan ku wajen su? Ba a iya da ku ko ƙwaya akai ko mun sake muku wani jikin. Ya za mu ce? To sai Allah ya insha'in jiki, sai a fidda kai kamar yadda ka san rigar nan. A ce ga yanzu haka jama'a malam Turi yana markas. Mun tashi du za mu tafi, a haka za mu tafi, haka za mu je, haka za mu ruga. Ai kowa ya dan gyara ya sa turare ko? Yawwa, kai ka je ka lega ce har yanzu kana haka, ba na ce ka rinka gyara fuskar ka ba, ba na ce ka rinka allura yan uwa ya haka. Allura ce kai ya na ga hular ka hakun ne, kai kuma ya haka. Eh, haka malam Turi da barkwanci. To haka mutum ya dan gyara inda dai in ka je ko za a yi ma gyara, dole dai an mana gyara, amma dai za mu dan gyara ko? To haka Allah ta'ala zai yi insha'i na sababbin jikukkuna, ruhin ya koma. Wa'annan su kuma dama mawadaci ne shi, sai mai da su abin da ya ga dama ya mai da su. An lura? In kuma ka ga dama a ajiye ma shi, ba akwai dogon yaron da ake ba da sauran wani mutum ya gabata sai a kera shi na siminti garau gashi nan zaune. To an gana ma sai a ajiye muku wannan jikunan ku yi decoration da shi a aljanna wani waje, a ce oh wacce rigar data wace. An lura? Jiki ya na riga. Yanzu ga ka zama zarkaɗe ɗan saurayi zambaɗeɗe na aljanna, ba ka komai, duk wani ƙazanta ba ta, ba warin hammata, ba daudar haƙori, babu tasono, ba kwantsa, ba duk wani abu da ka sani na gajiyawa a nan can babu. To insha'i ne jikin lahira, i'ada kuma jikinmu da za a dawo da shi don a yi maganin mara kunya. Ya ce da ba za a dawo ba. To in Allah ya dawo da mu din ba ana nufin za mu shiga aljannan ba ne ba kuma a haka a gani ko? To shine insha'i. To saboda haka yake cewa yubdi'ul kal, sai ka lura kuma yaya Allah ya farar da wata halitta ta daban. To sai yake cewa amin nan wal i'ada kai ce qadirun, Allah mai iko ne akan duka, ya dawo da tsohon jikin, ya yi sabon jiki, ya canza masa ruhi. Akwai wani bawan Allah da ya ga Sayyid Mustapha Potiskum, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da kariya. Sai yake ce masa ba an ce kun yi shahada ba? Sai ya dariya, ya ce da ni da su Sayyid Hafizahullah, ya faɗi wani adadin kuma manyan mutane, ya ce kowa jiki shida shida Allah ya ajiye nasa. Kun lura da wannan? Me yasa na kawo insha'in nan da nake kawo mana? Dan ku gane a yanzu ma kakka sha mamaki malam Jibrin, yanzu akwai wani Jibrin yana nan safa Allah ya ajiye. Sai an ɗauke ka an so a ɓatar da kai an halakar, sai ya ɗauki ruhin sai ya sa wancan Jibrin ɗin safa, kawai sai a ga Jibrin ya dawo. Ah, ba an yi haka ba Hassan da Husaini na gyalle su? Hassan ya yi shahada, Husaini ya lulluɓe shi da kesu, ya tafi gida. Sai ya tarar da Hassan ɗin ya je gida ana jimami tare da shi, ana cewa ko yaya take ciki. Yana zuwa ya ji, ah, ya haka Hassan, ya aka haka, an ragargaza ka na sa ma faranki na rufe ka. Ya ce ƙa'im ne ya ce in tashi lokacin bai ba. Allahumma salli ala Muhammad. Ƙa'im ne ya ce in tashi lokacin bai ba. To ya aka yi wannan jikin ya zo ba tabo? Kaga magana sai Mustapha Potiskum haka ne. Akwai wasu da daman gaske ba jiki ɗaya gare su ba. Kuma ba an gaya mana akwai raja'a ba? Yawwa, wanda ma kaɗai zai ƙara gaskata ma wani abu. Akwai mutanen da Allah ya yi su, to kuma ya yi safiya irin wannan da kasan mota an aka yi mota fijo ko ba ana safiya inji ba? Yawwa, a ajiye gefe. To akwai mutanen da akwai safiyar su a duk tsallen da za a yi, wani ma za a iya kama shi a kai wani a batar da shi. Kai wannan ma mun fa batar da shi.
Kaza kaza, to ka sani safaya nawa ne Allah ya yi ya kuyi ta kisa magajiyayyu. To insha'i kenan na Allah madaukakin sarki. Jama'a, mu rinka buɗe kwakwalwar mu fa da wannan karatun fa. Tom shi kenan. Haka ne ko? Saboda mu tsaya mu gane shi Allah nan ya yake ne. Kuma idan ma ga ba aya a wajen bayan Allah, to shin wai yaya aka yi ne? Duk wani abu da ya gani Allah yana gudanarwa yana da manufa a kai. Akwai inda yake so a je, an je wajen kuma sai ya sake sabon class na wa'azi da tunatarwa. To dada wannan shine alal akalla. To sai yake cewa ya ce mana zai yi insha'i ko yayi rayuwa bayan mutuwa, mai iko ne shi akan kulli shayi, al insha wal i'ada, kaga da dawo da tsoho, qadirun, mai iko ne. To sai ya kawo magana wanda nan ne garar ɗin da ake so a zo. Idan yayi haka, yayi insha'i, yayi i'ada, yu'azzibu man yasha'u, ay min man istahaqqa al-iqab, zai azabtar da wanda yake so, wanda ya so ya azabtar, zai rahama ga wanda ya so ya wa rahama. A nan gizon yake saƙa, wa'yansu sai suka faɗi jarabawa. Wa yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Duk sallarka, duk azuminka, in ma ka rena mutum sai ya je ya sha giya, ya yi zina, ya ci naman mutum. In Allah ya ga dama ya sa shi a aljanna, sai mu ga ya za ka yi. Ka gama sallar da karatun Qur'anu da jihadin da labbaika ya Husaini, Allah ya je ya saka ka a wuta, sai a ga ya zo ka wai zai kwato ka. An lura? Wai su haka suka fahimta wannan Allah. Yu'adhibu man yasha wa ku ji tafiyar da ya taho da mu fa. Ya gama komai. Sai ya ce to kuma zai azabtar da wanda ya ce zai wa azaba. Zai wa wanda ya ce zai wa rahama rahama. Wa Allah ya ce zai wa rahama? Man amana wa amila salihan. Wa ya ce zai wa azaba? Man kafara. To sai ka kafirce ka je ka ce wai za ka shiga bultu? To wannan aya fassarar daga yanda take. Allah yana azabtar da wanda ya ce zai azabtar da shi. Wanda ya imani ya aikin ƙwarai, shi Allah ya ce zai wa rahama. To Allah zai ba da sakamako daidai. Ma'ana wanda faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu, shine wa man ya amal mithqala zarratin sharran yarahu. To wannan sharran yarahu shine yu'adhibu man yasha'u. Wanda ya sharri Allah ya gana ma ya azabtar da shi. Na biyu, na ɗaya kenan. Wannan a Allah kenan. Sai mu dawo kan mu ma. Allah ya yi wannan gaba ɗaya. Zai azabtar da wanda ya zaɓi Allah ya azabtar da shi. Zai rahama ga wanda ya zaɓi Allah ya masa rahama. Shi ma har wala yau. Ba annabi sallallahu alaihi wa sallam ce mana man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati wa yadkhulul jannati allati gharasaha rabbi falyuwali aliyyin min ba'di. Man sarrahu ay man yasha an yi haya, wanda yake so ya irin rayuwata, ya yi mutuwa irin tawa, ya shiga aljannan da Allah ya dashe ta da bishiyoyi na ni'ima, ya yi wa albai'a. Handin oba ne manzon Allah yake. Duk wanda yake so a yi masa rahama, ai gashi. To wanda yake son rahama Allah ya ba Ali. Wanda yake so Allah ya masa azaba ya ƙi bin Ali. Kuma sannan har wallahi manzon Allah a hadisi ya kuma cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta yan aljanna ne sai wanda ya ƙi, shine man yasha wa an yu'adhibahu Allah. Sai ka ce wa man ya aba ya rasulullah? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To mallam sai ka sa a baya ka zo kai ta ƙarya, kai da ka zo daga baya, eh, sai ka sa a baya kai ta ƙarya, wai kai saboda kai dan iska ne, kana so ka ji hankalin mutane a ta fasikanci, wai inna Allah ghafurur rahim. To kai ma ghafurur rahim, ai da man ghafur kace ko? To kai ne ghafurin, ai ba wani ghafurur rahim. In mutum zai zo ya aiki, ya zo ya aiki. In kai ƙwarai fa manyan amalin zikala da kai ran yara, wa manyan amalin zikala da sharran yara. Bayan da za a yi mutum ya yi gwagwarmaya tun daga tasowarsa ƙuruciya gaba ɗaya, ka zo ka ce wallo ya gudu ma zai saka shi aljanna. Wani Allah naka ko na sama mai tabo a ƙori ko mai hawa kwanan mutane yana tattaka masa kwano da dare, ina jin naka Allah kenan haka yake, haka ne ko? To wannan shine al'amari kaɗan daga cikin na mana ya fitila ne, domin kuma duk wanda ya ji wannan zai tsaya tsaye ji. Manzo Allah yake cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, amma yake cewa fa man lam yu'min biha fa laysa min ahliha man la yu'minu biha. Ceto na gobe kiyama tabbas ne, Amma wanda bai imani da ita bai daga cikin wanda za a ceta, shi ma yana daga ciki. To saboda haka wannan mashi'ar ta Allah shine abin da ya ce a yi na ƙwarai. Mumini ya ga dama yawa rahama, kafiri butulu shi ya ga dama yawa azaba, babu saura. In kuma ka ƙara fassarawa, kake fassara Allah da cewa haka ne, wai in yanda ya ga dama fa yasbiqu alayhi alkitab, to sai ka nemi lauya dan ku kawo Allah kazafi, kuma za a yi shari'a gobe kiyama. Ka dawo ka saurari fassara iyalan gidan manzon Allah, ka ji yanda ayan nan take, ka daina fassara Allah da matsayin mugu mara adalci. Haka suke fassara ubangijin nasu, ka gani ko? To wannan kenan. To saboda haka yunshi'un nash'atul akhirah yu'adhibu man yasha'u, yawwa, mimman istahaqqa al-iqab, ka gani ko? Daga wanda ya cancanci uquba. Wa yarhamu man yasha, kuma ya ji kan wanda ya ga dama, ka gani ko? Mimman huwa ahlur raham, daga wanda shine ahlur rahimi, ma'abucin abin da ya shafi jin kai, raham kenan, ko rahim mai sadar da zumunci. Barin ƙara mana wani har wala yau gungu a cikin wa'inda Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan wuta, gungun ‘yan wuta. Ko da kaga taron ‘yan wuta an ce wa'annan duk wuta za su, nan ma Allah ya azibu man yasha a cikin su, wa yarhamu man yasha, zai iya jin kan kuma wanda ya ga dama a ciki. Wanda bai taɓa sallah ba a doron duniyan nan, wane ne Allah ya ce zai ji kansa? Wanda ya so masoyin Sayyida Zahara, wanda ya so masoyin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, wanda ya tausaya wa 'yan gwagwarmaya ƙarƙashin jagorancin wilayata Amirul Mu'minin alaihi salatu wasalam, ko mun nisan ƙarnin su, tausaya wannan za ta amfanar da shi a lahira. Kun gani ko? To saboda haka a cikin gungun maƙiya su ma Allah yana waro waɗanda a ransu suke da misƙala zarratin na ƙauna ga iyalan gidan annabi ko tausayi ga iyalan annabi. Ha gani ko? To dada irin waɗannan abubuwan shi ma akwai shi a waccan aya. Bari mu ruga mai gaba. Wa ilaihi tuqlabuna, me yasa aka faɗi haka? Saboda ai ga Allah duk gaba ɗaya za ku koma, turja'una kenan, ai turja'una ila Allah li ajali hisabi, nan aka karɓi sakamako. To saboda haka sai mutum in kai da kyau za ka ga da kyau, in ka munana kuma haka. Wa ma antum bi mu'jizina, kuma ku sani, wa ma antum bi mu'jizina Allah fil ardi, kuma ku ba za ku gajiyar da Allah ba, ku buya a ƙarƙashin ƙasa, bi an taharabu, ku gudu, fala yatamakkanu min akhdhikum, yanda ba zai iya kama ku ba, wa iqabukum, balanta ne muku uquba, wala fis sama, ballanta ne kuma sama. An lura an mana magana ƙasa ne saboda nan ne ai mu nan a nan ƙasa muke ko? Wani ƙasan ma aka ce sai ya ɗauka iya nan sama ake nufi, amma kana da kurɗa kurɗa a ƙarƙashin ƙasa, kai wani underground ka gudu, a dinga ta nema a ce jama'a Ubangiji yana cigiyan wani, ina kuwa ga Janar Buhari ya gudu, jama'a Allah yana neman sa za a yi hukunci, ina Janar Buratai, ina yan Rufa'i, jama'a wanda ya ji labari Allah ya sa kuɗi, yana cigiya ana ta nema. Haka Allah zai cigiya? Me yasa? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To ba gudu ba ja da ba inda mutum ya je yana nan. Me yasa a kiyama za a ba da dama a ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu. In kuna da damar guduwa a sasannin sammai ko sasannin ƙasai ku gudu, masu gudu su gudu. Can ne ai wannan ce ai ita ce ta masu gudu su gudu ai. In istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Kuma yasa full stop ya ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba inda za ku sai da gate pass. Wa yake ba da wannan sultanin? Imamu Ali alaihi salatu wassalam shine mai rabon gate pass. In bai baka ba ba inda zaka, amma da ka nuna ce to je inda ka ga dama. A lahira fa a tsaye kiyama ka ina zaka ne? Sai ya ga ce oh sai su sara ma mala'iku. Zaɓi inda ka dama ka tafi ka kama gugi kallo. Ka san wasu na ce a lahira da kallo. Cap in kai kayi kallo to ka ba Ali. An lura amma ba haka ba kai za a kalla. In ba haka ba kai za a kalla. Yawwa saboda haka kallon nan na lahira ma na sai mumini. Ko? To shine dada. To saboda haka yake cewa wa ilaihi tuqlabuna ay turja'una wa ma antum bimu'jizina Allah fil ardi bi an tahrabu fala yatamakkanu min akhdhikum wa iqabikum wala fi sama balantane sararin samamiya bi an tas'udu kwau Fi atbaqis sama, ka gani ko? Min aqdari ay azaba, rafa-rafan samai ɗaya bayan ɗaya, sama ta ɗaya ne da space, ko ta biyu, ko ta uku, ko ta huɗu, ɗayan da kaje kana kusa da Allah. A gani ko? To shine yake cewa a lil firari, dan ku tsere minhu gabarin Allah. Wa malakum min dunillahi, kuma ba ku da waliyi, ba ku da nasiri min dunillahi, wanda ba Allah ne ya ce ya zama muku waliyi ba, wanda ba Allah ne ya ce ya zama muku nasiri ba. Min dunillahi, ba wanda ya isa ya zama muku wakili in ba Allah ba. Malakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin. Ka san wasu na cewa in ba Allah ba, ba ku da majibincin al'amari, ba ku da mataimaki sai Allah. An lura, in ba Allah ba. To a nan abin da ake nufi yanzu, Muhammadu Rasulullah ya aiko shi, shine ya ce mana man sarrafu an yi haya hayati wa ya mutu mamati wa yadkhul jannati lati gharasaha rabbi ko faliwala alayhi min ba'di. To shine inna mawaliyukum Allah. Iya nan aka tsaya, yayi ƙari ana Allah shirka, in ya ga dama sai wa kansa. Eh, shi yayi wa kansa, ya ce inna ma wali, mijibincin al'amarin ku kadai Allah wa rasuluhu, da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Ala amirul mu'minin duk duniya habbanu Umayya sun fasara wannan aya da ala ake nufi. To ashe kaga ba Allah ne kadai waliyu ba, ba Allah ne kadai Nasiru ba. Annabi Muhammadu waliyu ne, Annabi Muhammadu Nasiru ne, Ali ibn Abi Talib waliyu ne, Ali dan Abi Talib Nasiru ne. To in ba daga su ba, babu wani waliyi da nasiri da za a samu sai a ƙarƙashin wayannan. Duk wanda ka makaliya bai tare da Muhammadu da Ali, to ba waliyi ba ne, ba nasiri ba ne. Gobe kiyama kila ma ka hango shi ana cin ubansa, ana cewa waye bi wannan jama'a, wannan waye? Suna gani ana cewa to ku zo gashi can, kana neman wane, gaje na tsaye da na wane radiyallahu anhu, aka ce gashi can, kana jin wani ihu, ce eh, ai shine ce wa din, wa din, aka ce wanda kake faɗa din, ka gani ko? Sai a hango shi a ce gashi can, to tafi wajen sa, ƙila ya dadare, a ce ba za ka iya mana komai ba. To amma lokacin an ce mana an yi tashin kiyama, kowa yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Nan manzon Allah da muka zo nan yake ce mana amma ni ranar kiyama da Ali da Fatima da Hassan da Husaini za mu tsaya muna ina ya na namu ya namu na namu na namu, ku zo mu je. Kowa fa yana guduwa, mutum ya ga uwarsa ya tsere, ya ga babansa ya gudu, ta ga ɗanta ta gudu, ta ga mijinta ta gudu, kowa ya tsere. Amma annabi ce ake ina ya nawa ya nawa ya namu ya namu, ku zo mu je. Sai da tana ya namu ya namu ku zo, Ali yana ya namu ya namu ku zo, har zuwa sahibul asar wa zaman Muhammadin wa Allahumma salli ala Muhammad. To kaga ka san a nan ma wasu suna haɗawa wai wannan abubuwan da aka kawo, hatta abin da ya shafi a su wa'annan bayan Allah, su ma za su shiga wannan hali. Ina malam wushe nan, ashe duk wani ma'anoni da Allah ya faɗa da gangan yake kenan. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah kenan gangan ne da ya ƙara da Muhammadu rasulullah. A inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata, ashe wannan duk gangan ne Allah ya faɗa. To akwai waliyu, akwai Nasiru bayan Allah, shine wanda daga Allah suke, shine malakum min dunillahi, daga wani ba Allah ba, ba ku da waliyu, ba ku da Nasiru. An lura? To me an ma'anan waliyu, me an ma'anan Nasiru? Wa ake bai walaya bayan shi ba? Yanzu walayan mu tana wajen wa? Na'am, yanzu walayan mu tana wajen wa? Waye mai zamani? Jama'a, kafa mu zama yan ƙauyen Shi'a. Na'am, kan mu zama yan ƙauyen Shi'a ba, ya kamata mu waye ko waye imamin zamanin mu? Salamun shine waliyin mu. Wa an nasiru? To shi aka ce ma aka baro min ansaril mahdi. Muna da waliyi, muna da Nasiru. Kai, mun yi nasara rayuwa, alhamdulillah, Allah mun gode maka. To duk kuma wayannan daga Allah ne. Wasu ma suna da waliyi, suna da nasirunsu, amma kuma ba daga Allah ba, daga Isra'ila da Amerika. Min su ma suna ce mana kuma wa malakum min duni Isra'ila da Amerika min waliyin wala nasirin. Kamar yanzu ba Mu kam yanzu haka ne. Malana min duni Isra'ila. Ko yadda suke faɗa. Ba mu da wani nasiri a Najeriya, ba mu da ce 'yan Najeriya ba, mamallakan Najeriya da sojojin Najeriya da suke zuwa su kashe mutane wajen maulidi. To ku sani, ku kun yadda ne da cewa ba ku da wani waliyi in ba daga wani Amerika da Isra'ila. Mu kuma ba mu yadda da wannan ba, mu ba mu da waliyi da nasiri daga wani ba Allah ba. Su kuma sun yadda ba su da waliyi da nasiri daga wani ba Amerika da Isra'ila ba. To shi yasa suke duk abubuwan da suke, kuma za a zo ranar da nan akwai na aro, amma na kiyama babu, babu ko na aro. An lura sai na Allah da annabi. Wallazina kafaru, duk wanda zai kafirce bi ayatin Allah da ayoyin Allah wa liqa'ihi, suka yadda da haɗuwa, ba su yadda da abin da aka tsara mana wannan na tsari na biyayya ga annabi da iyalan gidansa ba. Wa liqa'ihi, sai kafirce cewa ba wani nan ma, ina ma Allah zai gansu. An lura ba an kawo mana batun wanda suke cewa abin nan ba kowa a aljanna illa mala'ika, amma suka cewa alaiha tis'ata ashar, ko wai mala'ikun ma an ce gaba ɗaya guda 19 ne. Ba hawa ne yake a cikin kafirai na ko walidi ne ya ce zai je da 10, sauran mutanen duniya su ji da 9. In an je lahira su yi wa Allah ma zanga-zanga, su ma gaba tashin kiyama ma ba su bari a yi ba, sai an tare kawai su fara horo. Ya ɗauka Amerika ce ba zai yadda ba, ana kai jama'a ku yi shiru, jama'a ai shiru a hankali, a ce ayya ga can ma sun ba Allah da gudu. Haka suka ɗauka, ina jin ko wai za su hana a yi tashin kiyama, tunda an ce kawai mala'iku 19 ne ba, wai shi saboda yana da ƙarfi ya ce zai ji da 10, sauran mutanen duniya su jiye mata 9. Ya ɗaya ga yadda Allah zai yi tsayuwar kiyama ma gaba ɗaya ma ba su, in ma an haɗa mamarin da Ubangiji zai zo su cire mamarin su majajjala wajen su hana kowa ya ce duk kowa zai kama mun da yake bara ma a aljanna. Haka ba suka ce ba, saboda tsabar san jahilci Allah Maɗaukakin sarki. To kaga irin waɗannan abubuwan shine yake ce mana waɗanda zai kafirce da ayoyin Allah da haɗuwa da Allah. To kaga wanda yadda za a haɗu da Allah, ai kaga ba zai wannan analysis din ba. To shikenan, ai jahadu albi'd, sun ƙaryata tashi. In ma an tashin sun ce to ga matakin da za su ɗauka, alladhi fihi liqa, wanda an tashi din to nan ne za a haɗu da thawabullah, sakamako na Allah, wa iqabuhu, da kuma iqabar Allah wanda ya cancanci uquba. Ulaika ya isu, duk wanda yake irin wannan magana, shi dama ya ɗebe kansa daga gaban Muhammadu Rasulullahi, ya ɗebe kansa daga Allah, shi ne ya ce ya isu. Ya lura, ya isu shine sun ɗebe tsammani, ba sa sa ran dan Allah dan ma ba a yi adalci ba. Me mutum zai hayya rinka cewa shi ya san ma Allah ba zai ji kansa ba, in yaga yana ka tobara ko sai ya ce masa Allah gafurur rahimun ne, in ka tuba ka gyara duk tarin zunubin ka zai yafe maka in an tuba. Amma in aka mutu haka to an samu matsala. To sai yake cewa duk wanda kaga suna irin wannan tunani to ya isu min rahmati, su fa sun fidda ne daman daga samun rahama Allah. Ai la budda lahum an yayi asu, daman dole ne su iya tsammani min rahmatillah, daga rahamar Allah, li'annahum kafaru bihi, domin sun kafirce wa Allah. Wa ulaika lahum azabun alimun, kuma wannan su ne za su haɗu da azaba mai raɗaɗi, ai mu'allamun ko mu'allimun, mai raɗaɗi ko wanda ake zuga gata tana ƙara zafi daɗa. To wannan shine ƙarshen abin da ya shafi ayar da muka karanta ta yau. Yanzu za mu ɗaga ƙafa a nan sai Allah ya kai mu gobe. Allah ka yi mana muwafaƙa mu amfanu da wulaya. Wulaya ta wa al'umma la ya zana, kuma nan sirrin yake, ka gani ko? To al'umman mu ta jahilci menene wannan wulaya din, shi yasa maza ga wasu suna ta fama sai ce hadisi ko aya, in aka ce wulaya to ga hadisai na rutur ga ayoyi, sai ka zo ka gyara a abin nan national ID card naka, amma na lahira. Ka lura, sai ka zo ka gyara shine. To saboda haka za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu gobe. Ma as-salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.